Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Muna godewa Allah subhanahu wa ta'ala, muna yaba masa, muna neman taimakonsa da gafararsa, muna neman shiriya a gare shi, muna ƙara jaddada imaninmu da dogaronmu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna neman mafaka da kariya da tsari da Allah ya kare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ɗabi'unmu da halayenmu. Duk wanda Allah ya shiryar da shi babu wanda isa ya ɓadda shi, hakanan duk wanda Allah ya ɓatar ba ka taɓa sama masa masoyin da zai shiryar da shi. Muna shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya. Dukkan mulki da iko da godiya da yabawa ta Allah ce, shi abun godewa ne a farko a nan duniya, abun godewa da yabawa ne a gobe kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki abun godewa ne a zahiri, wanda ya cancanta a gode masa a yaba masa a baɗini. Shi Allah a bisa dukkan komai mai iko ne a kansa. Nina shaida lallai annabinmu Muhammadu bawa ne na Allah, kuma manzo ne a gare shi, tsira da aminci Allah tabbata a gare shi mai yawa, da duk wanda ya bi tafarkinsa ya kyautata izuwa ga ranan da mutane za su tsaya a gaban Allah. Ba haka ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu juma'a ta yau, juma'a ta 11 daidai ga watan Jimadal Ula, watan shida na watannin musulunci na wannan shekara ta hijiriya 1446, wanda ta yi daidai da 13 ga watan 12 na miladiya 2024. A inda huɗubar tamu za ta yi magana akan haƙƙoƙi guda 10 da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana cewa waɗannan haƙƙoƙin abin tambaya ne a gobe ƙiyama, kowa ya ji su sannan ya kula da su. Ya ku mutane, ya ku ‘yan uwana mumunai musulmai masu albarka da daraja da kima, kusan cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce ka ya kai ɗan uwana musulmi, ya daidaita halittanka, ya ƙawata ta, ya suranta ka, ya kyautata surarka, ya sanya surar ɗan adam, ya fifita ta sama da mafiya yawan halittun da Allah Maɗaukakin Sarki ya halitta. Walaƙad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta mu da kyawawan abubuwa da daɗaɗan abubuwa. To duk da wannan kyautatawa, da wannan karramawa, da wannan ɗaukaka da daraja da Allah ya maka ya kai ɗan adam musulmi, me Allah yake nufi, me Allah yake nema daga gare ka, me Allah ya ɗora maka a rayuwarka ta duniya? Babu shakka, ka san lallai Allah ya ɗora maka amana mai girman gaske, amana mai nauyin gaske, wanda sammai da ƙasai da duwatsu gaba ɗayansu sun kasa ɗaukanta, sun nuna ba za su iya ba. Ɗan adam ne ya zo Allah ya ɗora masa wannan amanar. Wannan amanan idan ka kula da ita, ka kiyaye ta, ka riƙe ta, ka sadar da ita ga wanda Allah ya ce a sadar da ita, kana da lada mai girman gaske. Idan kuma ka tozartar da ita, ka yi watsi da ita, kana da azaba mai raɗaɗin gaske. Allah tsare mu. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya hore wa ‘yan adam dukkan ababen rayuwa da muke gani a nan duniya, saboda ɗan adam ne Allah Maɗaukakin Sarki ya yi su. Bishiyoyi ne, dabbobi ne, duwatsu ne, ƙasa ce, ruwan sama, duk abin da Allah ya halitta, Allah ya halicce su ne ya hore wa ɗan adam su, ya sanya su a ƙarƙashin horewa ɗan adam. Kuma Allah ya umurce su cewa su yi ladabi, su sunkuyar da kai ga ɗan adam, kada su masa tawaye. Inda Allah ya so ba bai hore su ga ɗan adam ba, wallahi Kare guda ɗaya ba za ka iya ajiye shi a gida ko mage ba. Amma Allah ya hore dabbobi ga ɗan adam, ya sarrafa su yanda ya ga dama. Duk waɗannan abubuwan Allah ya hore su ne don su taimaka wa ɗan adam, ɗan adam ya ji daɗin isar da amanan da Allah ya halicce shi domin ita. Saboda haka ya ‘yan uwana musulmi, duk wanda suka tashi suka kula da amanar da Allah ya ɗora musu, to suna nan cikin ayan nan da Allah, waɗanda Allah ya yaba musu na cewa allazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, allazina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allah ya yaba ma musulmai mu'munai da suke kulawa da amana da alƙawuran da Allah ya ɗora musu. Kana da alƙawari da Allah cewa za ka masa salloli 5 a lokuta mabambanta na kowace sallah. Kana da alkawari da Allah za ka ba da zakka in shekara ta yi. Kana da alkawari da Allah ba za ka aikata haram ba. Kana alkawari da Allah ba za ka aikata abin da ya hana ka ba. Shine ma'anar la ilaha illallah. Sai ya fara da la, a'a, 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 ba zan yi ba, la, duk abin da ke na haram ne, la, ba zan aiwatar da shi ba, illallah Muhammadu Rasulullah, sai abin da Allah da manzansa suka umurce ni in aikata. Idan mutum ya tozartar da wannan amanar, to zai kasance cikin ƙasƙantattun maƙasƙantan mutane a nan duniya da gobe ƙiyama, waɗanda Allah ya ce laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, mun halicci ɗan adam a cikin kyakkyawan tsari, kyakkyawan kamanni. Thumma radadnahu asfala safilin, da ya ƙi bauta wa Allah, da ya ƙi biyayya wa Allah, Allah ce radadnahu, sai muka mai da shi cikin ƙasƙantattun makaskanta tun a nan duniya balle gobe kiyama. Sai su waye? Illal ladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Sai waɗanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na ƙwarai. Ya ku bayan Allah masu albarka da daraja da kima, yana daga cikin amanar da Allah ya ɗora mana, mutum ya tsarkake jikinsa amana ce, ya kula da sallah a lokutanta ya iya ta amana ce, ya kula da azumi da yanda ake yin shi amana ce, ya ba da zakka in lokaci ya yi amana ce, ya aikata dukkan farillai da abin da Allah ya wajabta masa na tsakaninsa da mahaliccinsa da sauran al'umma da bayin Allah da mutane, kulawa da su shi ma amana ce. Barin dukkan wani haram amana ce. Ba da haƙoƙi zuwa ga waɗanda suka cancance su amana ce. Mafi girman waɗannan amanan ita ce wasiyan da Allah ya mana a cikin littafi Alƙur'ani mai girma. Wasiya ta farko, Allah ce wa abudullaha, ku bauta wa Allah, wala tushriku bihi shay'a, kada ku haɗa shi da kowa, kada ku haɗa Allah da komai, banda zuwa gun ‘yan tsubbu, banda zuwa gun bokaye, banda zuwa gun masu bugun ƙasa. Wannan duk Allah Maɗaukakin sarki ya haramta su cikin faɗinsa wala tushriku bihi shay'a. Wa bil walidaini ihsana. Na biyu, Allah ce a kyautata ma iyaye matuƙar kyautatawa. Iyaye su ne sababin zuwanka nan duniya. Allah ce a kyautata su. Kyautatawa ita ce wato ka sadar da dukkan wani alheri zuwa gare su, ka tunkuɗe dukkan wani sharri da zai same su. Ka zamanto mai biyayya da ladabi da musu addu'a suna raye ko bayan mutuwansu. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghira. Na uku, wa bidhil qurba, ka kyautata wa ɗan uwanka na jini. Allah ce wa ati dhal qurba haqqahu, ka ba wa ɗan uwanka na jini haƙƙinsa. Haƙƙi a nan na dukiya, taimako, nasiha, wa'azi, gargaɗi, faɗakarwa, ba su shawara mai kyau. Wal yatama, a kula da marayu, a kula da miskinai bayin Allah talakawa waɗanda ba su da shi. Wal jari dhil qurba, a kula da haƙƙin maƙwabcinka na jini wanda musulunci ya haɗa ku, maƙwabtaka ta haɗa ku, Sannan dangantaka ta jini ta haɗa ku. Waljaril junubi, da makwabci wanda yake wato a kusa da kai wajen aiki tare kuke ko a halin tafiya. Wasahibi bil jambi wabni sabil, da matafiyi. Wa ma malakat aimanukum, da dukkan abin da hannayenku suka mallaka, da dukkan abin da hannayenku suka mallaka. Ko dabba ce kake kiwonta, dole ka kyautata mata, ka ciyar da ita, ka kula da ita, ka nema mata magani, ka nema mata dukkan abin da take so na buƙata. Domin wata mace ta mu'amalanci dabba kyanwa mummunar mu'amala, ta kulle ta, ta hana ta abinci, ta hana ta abin sha, har kyanwan ta mutu ta je wuta a ta dalilinta. Wata karuwa kuma daga cikin karuwan Bani Isra'il, kamar yadda manzo Allah sallallahu ya ba da labari, ta kyautata wa kare da yake fama da kishin ruwa yana lallagi zai mutu, ta shiga rijiya ta jawo ruwa ta bashi ya sha, Allah ya yafe mata yadda da ita. Allah ya nuna mata cewa shine arhamur rahimin, wanda ya fi kowa tausayi. Sahabai suka ce, ya Rasulallah, ashe a jikin dabba ma muna iya samun rahamar Allah da aljanna? Manzo Allah sassala ya ce duk wata halitta mai ɗanyar hanta a jikinta, in ka kyautata mata lalle babu shakka Allah Maɗaukakin sarki zai baka lada. Amma haƙ a ɓangaren haƙoƙi na Allah, ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, shine ka san lallai Allah ya halicce ka ne don ka bauta masa. Shine ya sa ka zo duniyan nan, shine sirrinka na zuwa duniya. Ka zo ne ibada, ka zo ne bauta wa Allah. Tunda Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljani ba sai dai su bauta mun, su kaɗaita ni, su tsantsanta ibada a gare ni, su bauta mun ba tare da sun haɗa ni da kowa ba. Allah ce lalle ku saurara, addini na tsantsan da babu shirka shine na Allah. Wanda aka haɗa Allah da wani, Allah Maɗaukakin sarki baya son shi kuma ba zai karɓa ba. Ana aghna shuraka'i ani shirk, faman amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirka. Haƙƙi na biyu, kulawa da iyaye, ya ƴan uwana musulmi, shine Allah ne ya yanke hukunci, ya wajabta, ya tirsasawa ya cewa su bautata wa iyaye, ai su kula da iyaye, su kyautata ma iyaye bayan bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Iyaye, manzo an yi tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wace irin addu'a za a riƙa wa iyaye? Annabi ya ce, ya karanta ayan na wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani saghiran. Mutum ya riƙa roƙon musu Allah gafara da rahama kamar yadda suka rene shi tun yana ƙarami. Sannan ba akwai wani sahabi da ya ce, ya Rasula, iyayena sun mutu, akwai wani haƙƙi da ya wajaba a kaina yanzu game da su? Manzo Allah ya ce wannan addu'ar rabbirhamhuma kama rabbayani saghiran shi ne za ka riƙa musu. Abu na biyu, ka riƙa sada zumunci ga aminan mahaifinka da aminan mahaifiyarka, ƙawayarta na kud da kud, aminanta, ka riƙa sada zumuncinsu bayan naka iyayen sun rasu. Duk wanda ka san aminin mahaifinka ne, aminiya ko ƙawa ce ga mahaifiyarka, ka riƙa ziyartar su, kana kyautata musu, kana ihsani a gare su, ka juya abin da da kake wa iyayenka suke raye lokacin da suke raye zuwa ga aminansu bayan naka iyayen sun mutu. Wanda duk abin da ka musu za su tuna da iyayenka, su sanya su a cikin addu'a. Wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya rasu, dukkan ayyukansa sun tsaya sai dai abubuwa guda uku. Daga cikinsu akwai waladun salihun, ɗa na gari da mahaifinsa ya tarbiyyantar da shi, iyayensa suka tarbiyyantar da shi tarbiyya ta addinin musulunci, wanda yake tunawa da su yana musu addu'a bayan sun mutu. Addu'an ‘ya'ya ga iyaye yana riskansu a kabarinsu. Waladun salihun yad'u lahu. Shi yasa manzo Allah ya ce wa qur rabbirhamhuma, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ka riƙa musu addu'a kana ce rabbirhamhuma kama rabbayani saghiran, ko bayan sun mutu.
Allah ce wa anishkurli, ka riƙa gode mun ni Allah a matsayina na mahaliccinka. Gode wa Allah shine bauta masa, shine kiyaye haram da kiyaye halal, kada a saba wa Allah. Gode wa iyaye kuma shine a kyautata musu masukan kyautatawa, duk abin da suke buƙata a musu, sannan a riƙa musu addu'a suna raye ko kuma bayan sun mutu. Haƙƙin ‘yan uwa, ya ‘yan uwana musulmi, ‘yan uwa na jini su ne wanda wato dangantaka ko mahaifa ta haɗa ka da su, ta ɓangaren mahaifinka ko ta ɓangaren mahaifiyarka, kaman kakanninka maza, kakanninka mata, ƙannan mahaifinka wato a maza da mata, da ƙannan mahaifiyarka maza da mata, da ‘yan uwa maza da mata da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, da wanda uba ya haɗa ku da wanda uwa ce ta haɗa su. A riƙa sada su ta hanyar ziyara, a riƙa sada su da taimako ga wanda yake buƙata, a riƙa zuwa ana gaishe su, kai da duk wata hanya ta kyautatawa, sawa'un ta magana ko kuma a aikace. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, la yadkhulul jannata qati'u rahimin, duk mai yanke zumuncin ‘yan uwansa ba zai taɓa shiga aljanna ba. A wani hadisi ya ce, duk mutumin da yake so a Allah Maɗaukakin sarki ya yalwata masa arziki, an yubsata lahu, Allah ya yalwata masa arziki, sannan kuma Allah ya tsawaita rayuwansa, falyasir rahimahu, ya riƙa sada zumuncin ‘yan uwansa. Dama kyan arziki in Allah ya maka, ka daɗe kana mora, ka daɗe kana ci. Amma arziki ka wahala, ka wahala, ka tara, lokacin da za ka fara jin daɗin arzikinka ka huta, Allah ya ɗauki ranka, to ba a mori arziki ba. To wanda yake so Allah ya azurta shi sannan ya daɗe a duniya ya yi lasting, to ya riƙa sada zumuncin ‘yan uwansa. Alhamdulillah, ko ta hanyar waya ne, ko a je wajensu inda hali, waɗanda suke nesa a musu waya, wannan sada zumunci ne. Na huɗu, akwai haƙƙin marayu, su ne ƙananan yaran da iyayensu suka mutu, ƙananan yaran da iyayensu suka mutu kafin su balaga. Wannan babu shakka su ake kira marayu, amma idan aka girma aka balaga, to wannan kuma kwata-kwata sun fita daga marayu, sun fita daga marayu, sun fita daga maraici. Saboda haka lokacin da suke ƙananan nan, Allah ya wajabta a kyautata musu, Allah ya wajabta a kyautata musu, a kula da su, a rangwamta musu, a kiyaye dukiyoyinsu, a kula da tarbiyyansu. Wannan akwai lada mai girma ƙwarai da gaske da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, ni da mai kulawa da marayansa na jikinsa, na ‘yan uwansa, na jininsa, auli ghairihi ko waninsa, ana wa huwa ka hataini, ni da su kaman haka a cikin aljanna. Sai na biyar, ‘yan uwana musulma su albarka, haƙƙin miskinai da fakirai, su ne wanda buƙatu suka danƙwafar da su, ba sa iya walwala, kullum suna zaune a waje ɗaya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna a taimaka musu, a kyautata musu, a ba su haƙƙi na zakka, a sada su da dukkan alkhairai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-sa'i 'ala al-armalati wal miskini kal mujahidi fi sabilillah wa kal qa'imi la yafturu wa kas-sa'imi la yaftur. Duk mutumin da yake ɗaukan ɗawainiyan macen da mijinta ya mutu, yake ɗaukan ɗawainiyan ‘ya'yanta, to babu shakka matsayin shi kamar mutum ne da ya fita jihadi fi sabilillah, da mai sallan da sallansa baya yankewa, bai taɓa yanke ta ba, da kuma mai azumin da bai taɓa ajiye azuminsa ba. Haka ladan mai kulawa da masakin da waɗanda kuma matan da mazansu suka mutu. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, Na shida shine kulawa da haƙƙin maƙwabci. Kula da haƙƙin maƙwabci shine tunkuɗe dukkan wani abin da zai munana musu, tunkuɗe duk wani abin da zai cutar da su, sannan da sada su da dukkan alkhairi. Hadisai babu shakka da ayoyi sun zo da tsawatarwa da tsoratarwa ga duk mutumin da yake munana wa maƙwabcinsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma zala Jibrilu yusini fil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithuhu. Babu abinda Jibrilu kullun sai ya zo mun ya mun gargaɗi a kansa irin makwabci, sai da na ɗauka ma daga ƙarshe za a ce makwabci shi ya cancanta ya gaji makwabcinsa sama da ɗan uwansa na jini da yake nesa. Saboda haka ya ƴan uwana musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk da'awar imaninka da musuluncinka, matuƙar kana saɓa wa makwabcinka, baka da wannan imanin ko ba za ka taɓa shiga aljanna ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana yana zaune, sahabansa suna zagaye da shi, suna ba shi labarin ibadan wata baiwar Allah mace ce wanda take ba ta bacci da dare sai sallah, sannan kuma da rana azumi. Haka al'amuranta suke, haka take ibada, haka take rayuwa. Amma sai suka ce, ya Rasul, amma harcenta bai da kyau ga makwabtanta. Sai annabi ya sallallahu ya ce babu alkhairi a tare da ita kwata-kwata. Duk da sallolin da aka ce tana yi daga bayan isha'i har fitowan alfijir, haka kuma take azumi ba ta ajiye. Annabi ce matukan tana saba makwabtanta, babu alheri a tare da ita, in ji manzon Allah. Sabai suka ce, ya Rasulallah, suka yi mamaki. Annabi ce kai, tana wuta ma, tana wuta. Kaga salloli da yawar ibada da yawan waɗansu ayyuka na ibada, matuƙan mu'amala ta kyautata wa makwabci da mutane babu kyau, to duka waɗannan abubuwan ba za su kai mutum aljanna ba. Subhanallah. Mu'amala mai kyau ita take kai mutum aljanna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi yawan abin da ke nauyaya mizani da ma'aunin mutum a gobe kiyama, wallahi shine kyawawan ɗabi'u da kyawawan halaye. Gaya mun ka kwana sallah, amma washe gari ka yi giba, ka ci naman wancan, ka yi ƙazafi ma wancan, ka yi yarfe ma wancan, ka zagi wancan, ka ci mutuncin wannan. Gaya mun menene amfanin sallan? Duk ladan abin da kai za a ɗiba a biya su gobe kiyama, wataƙila ba zai ma kai ba, wataƙila ba zai ma isa ba. Gaya mun ka wuni da azumi kullum, amma kullum jafa'i kake da mutane, ƙazafi, jifa, cin mutunci. Gaya mun menene amfanin wahalar sallan azumin, tunda a gobe kiyama shi za a ɗiba a biya mutane. Saboda haka babu mutum mai wauta irin wanda yake ibada amma baya kare harcensa ga mutane. Domin me? Kai ka hana idonka bacci, shi yana bacci har yayi minshari. Ka hana cikinka abinci, shi ya ci abinci ya sha abin da zai sha da rana. Ku haɗu a gobe kiyama a ɗebi ladan sallanka da azuminka nan duk da ka wahala a bashi. To kaga ai wannan shine babban asara da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana ya faɗa sahabansa, a tadruna manil muflis, kun san wane ne ɗan asara matsiyacin gobe kiyama? Sahabai suka ce mu matsiyaci a wajen mu ya Rasula wanda bai da sisin kwabo kawai, bai da dinari, bai da kuɗi, shine matsiyaci. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ba ku san matsiyaci ba. Matsiyacin al'ummata shine wanda zai je gobe kiyama ya wayi gari gobe kiyama ya tsaya gaban Allah, ga salloli ladan sallolinsa tsaunuka tsaunuka, ga ladan azumi tsauni tsauni, ga ladan zakka tsauni tsauni, ga ladan aiki haji, komai yayi shi, ga salloli nan. Sai dai zai tarar da mutane bila adadin a jikin wannan aikin ladan nasa suna tsaye su yi layi. Iya ganinka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya zo ya zage ni, Allah ya ce a ɗiba daga sallansa a biya shi, a auna girman zagin da ƙazafin da cin mutuncin da ya yi, a yanko daga ladan sallansa a ɗiba a biya shi, ya tafi. Wannan ma ya zo ya ha'ince ni, wannan ya zo ya mun kaza.
Wannan ya zo ya mun kaza, mutane suna tuttuɗowa, sai an gama da ladan sallan mutum gaba ɗaya, a dawo kan azumi a fara ɗiba, ana biyan mutane. Wannan ya zo ya zubar da jini na, wannan ya zo ya halaka ni, wannan ya zo ya kashe ni, wannan ya zo ya mare ni, wannan ya zo ya ha'ince ni. A yi ta ɗiba sai an gama da sallah, a zo kan azumi a gama, a zo kan zakka a gama, a zo kan haji a gama. Mala'iku su ce, ya Allah, ayyukan alherinsa fa sun ƙare gaba ɗaya, kuma ga mutanen nan a tsaye suna jiran haƙƙinsu, ba abin da za a biya. Allah ya ce, to duk wanda ya zo ku auna girman cutar wanda ya masa, ku yanko daga zunuban shi wannan ɗin, ku yanko daga zunubansa ku ɗora ma wannan mutumin. Wannan shi ma ya zo auna a yanko daga zunubai a ɗora ma wannan mutumin. Mutane idan suka ƙare, sai ka ga ga tsaunuka nan an tara masa na zunubai wanda ɗazu-ɗazun nan lada ne, yanzu sun koma zunubai. Sai Allah ya ce a ja shi a kan fuskan shi, a jefa shi a cikin wutan jahannama. Wannan shine wanda ya gani kuma ya rasa a yanzu yanzu. To wannan shine matsiyacin alkiyama cikin al'umman manzon Allah sallallahu. Ga lada cikin mintuna duk an wawushe shi an raba wa mutane. To idan wannan shine mara hikima, ka yi ibada ka wahala, ka yi ibada ka wahala, amma ba ka kare harcenka, ba ka kare hannunka. Jafa'i da sharri, ƙazafi, cin nama, shiga haƙƙin al'umma, cutan jama'a, ɗaukan haƙoƙinsu duka, sai a ɗiba a gobe kiyama a biya mutane. Kai dai ka yi wahala ka musu aiki, gobe kiyama su je su karɓa. Don malamai suna cewa za ka ga mutum yawma ya firrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Mutum zai guje wa mahaifinsa da mahaifiyarsa da matarsa da ɗansa, ya guje wa ɗan uwansa da iyalinsa, ya guje musu a gobe kiyama, wai don kar su gan shi su nemi wani abu na lada, su ce wane taimaka mun daga ladanka na kasa cikitawa. Sai malamai suka ce to kaga mahaifinsa, mahaifiyarsa, ɗan uwansa, wansa, ƙaninsa, matarsa da ɗan da ya haifa, duk ya hana su lada, amma maƙiyin mutum a wajen shi shine zai zo ya ɗebi ladan shi, shine wanda kai da shi ka masa ƙazafi, ka ci namansa, ka masa abin nan, su ne za su zo su ɗebi ladan da ka tara ka kasa ba wa iyayenka ka guje su, to gashi nan za ka ba wa maƙiyanka. Domin duk wanda kake mai ƙazafi kai a wajenka maƙiyinka ne. To sai a ɗibi ladan nan a kyauta a ba su wanda kai kuma ka guji iyayenka a ranar da 'ya'yanka da matanka don kar ka ba su. Wannan wani irin wauta ne, wannan wani irin rashin hikima ne, wannan wani irin rashin basira ne. Subhanallah, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka da daraja da kima, daga cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi wasiya a ba su haƙƙi su ne matafiya, matafiyi wanda ya zo gari ya sauka ko guzurin shi ya ƙare, ana ba shi wabnus sabil, a kula da shi, ko da yana da hali miloniya ne, amma halin tafiya ta sa a inda yake ɗin nan yanzu abubuwa sun fi ƙarfin shi, taimaka masa ake a bashi. Ya zo gari zai wuce Abuja, tayan shi ta fashe, bai da kuɗi, bai da kuɗi, sai a haɗu a saya masa a bashi, a taimaka masa, a bashi masauki, a bashi inda zai zauna, a bashi, a bashi, a bashi. Wannan haƙƙi ne. Duk abin da kuka je haƙƙi ne da Allah ya wasiya da su, in ba a yi ba abun tambaya ne a gobe kiyama. In ka ji haƙƙi, to in ba a baka shi ba to gobe kiyama za a neme shi. Ya ƴan uwana musulmi masu albarka, na ƙarshe shine haƙƙul mamalik, haƙƙin dukkan wani da ka mallaka yake aiki a ƙarƙashinka haƙƙi ne. Wallahi ko bishiya ka shuka a gidanka tana da haƙƙi ka riƙa sa mata taki, ka riƙa shayar da ita, ka riƙa mata feshi na maganin ƙwari. Duk abin da zai lalata ta kada ka bari. Haƙƙi ne da Allah ya sanya kulawarsa, mallakanka ne a ƙarƙashin hannunka. Ballantana dabbobi, kaji, shanu, awaki, duk wani abin da yake ƙarƙashin kulawarka, kai hatta mota, in ji manzon Allah sallallahu alaihi ya nuna cewa Jin daɗin duniya guda uku ne. Allah ya baka gida mai kyau inda za ka zauna hankalinka a kwance. Allah baka mace saliha nagartacciya, sannan Allah ya baka abin hawa lafiyayye. To ya abin hawa a nan ya haɗa hadda mota. A canja mata mai, a gyara ta, kar a ce a lallaba, a sa noti, a sa danja, a sa duk abin da ake buƙata. In baka sa don wannan ayan ba, wataƙila za ka sa don Castelia, Allahu a'lam. To saboda haka in sun damƙe ka za ka sani. Amma duk a musulunci, duk abin da Allah ya mallaka maka a hannunka, Allah ya ce kada ka yi wasa da shi. Kada ka yi wasa da shi. Sannan ya ce ka daina tsinewa duk wani abin da Allah ya mallaka maka a hannunka, ka ce Allah tsine ma wannan kazar, Allah tsine ma wannan dabbar, Allah tsine ma wannan akuyar, Allah tsine ma wannan motar. Wai ta baka haushi ta tsaya ko fuel pump ya mutu, kana Allah tsine mata albarka. Ba a tsinewa abin hawa albarka, sai ya rama, ya je ya kai ka wani rami a cire ma kafa, ta ce to na barka da kafa ɗaya da hannaye, nan gaba kuma mu ga. To duk abin da Allah ya mallaka ba a tsine masa albarka. Ana furta magana mai kyau duk abin da ka mallaka. Gida ne, fili ne, gona ne, da ƙasar da kake rayuwa, duka nema mata albarka ake, ake mata addu'a na fatan alkhairi. Ba a tsinewa. To saboda haka ya ƴan uwana musulmi, waɗannan su ne addu'o'i, su ne haƙoƙi, su ne wasiya da Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni da su. Muna roƙon Allah Ubangiji ya mana albarka. Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwarmu albarka. Allah ya ɗaukaka darajarmu da ƙimanmu. Allah ya ɗaukaka addinin musulunci akan kafurci. Ya ɗaukaka sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan bid'a. Allah ɗaukaka musulmi a duk inda yake sama da kafiri. Wannan ƙasa tamu Allah Ubangiji ya mata albarka. Allah ya mata albarka. Allah ya mata albarka. Allah dawo mana da zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya dawo mana da arzikin wannan ƙasan. Allah ya sauko mana da abin da ya yi sama da mu, ya yi tsada, Allah ya sauko mana da shi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, shine mai hikima da ya zaɓa mana wannan ƙasa mu yi rayuwa a ciki, har ma aka binne iyayenmu a cikinta, aka binne ‘yan uwanmu a cikinta, aka binne ‘ya'yanmu a cikinta, aka binne aminanmu a cikinta. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma turban wannan ƙasan albarka. Allah Ubangiji ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Jagororinmu da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu, Allah ya iya musu, Allah ya dafa musu, Allah Ubangiji ya taimaka musu, Allah ya sa wannan matsayin da Allah ya ba su na jagorantan al'umma ya sa shi ne silan shigansu aljanna. Ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Duk yanda ɗan adam yake so ba zai iya ba sai Allah ya iya masa. Allah Ubangiji ya iya mana, ya iya ma shugabanninmu, ya iya mana mu mabiya, ya iya mana wannan ƙasan, ya mana albarka. Kar mu cire tsammani daga rahamar Allah, kar mu cire tsammani daga lutufin Allah, kar mu cire tsammani cewa Allah ba zai mana ba. Allah zai dawo da abubuwa kamar yadda suke da izinin Allah da yardan Allah. Inna ma'al usri yusra, duk tsanani in ya tsananta to sauƙi zai biyo baya. Manzo Allah salsale ce kar mu ɗebe tsammani da rahamar Allah, innahu la yai'asu min rauhillahi illa alqaumul kafirun. Babu wanda suke ɗebe tsammani daga rahamar Allah sai mutanen da suke zamanto su ne kafirai. Muna roƙonka ya rabbal alamin, ya arhamar rahimin, ya zal jalal wal ikram, Allah ka iya mana, ka tausaya mana. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين، يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم أنت ربنا لا إله إلا أنت، عليك توكلنا وأنت رب العرش العظيم. ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن، ولا حول ولا قوة إلا بالله. نعلم أن الله على كل شيء قدير، وأن الله قد أحاط بكل شيء علما وأحصى كل شيء عددا. اللهم إنا نعوذ بك من شرور أنفسنا ومن شر الشيطان وشركه ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها. إن ربنا على صراط مستقيم. تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو إلهنا الوكيل. حسبنا الرب من العباد، حسبنا الخالق من المخلوق، حسبنا الرازق من المرزوق، حسبنا الذي هو حسبنا، حسبنا الذي بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. حسبنا الله وكفى، سمع الله لمن دعا، ليس وراء الله مرمى. حسبنا الله الذي لا إله إلا هو عليه توكلنا وهو رب العرش العظيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل